Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 77. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kafin ka ce mai ɓangaren inna ya cika makil da ya'ya da jikoki, banda Ummita, don lokacin da Ma'aruf ya faɗa mata cewa ta ita ba za ta je ko ina ba don ciwo ai bai fi ciwo ba. Kowa sai sannu yake mata. Abba ya kira masu duba kafa, suka gama bincikar kafar ba su ga wata alama ta targaɗe ko karaya ba. Suna mammatsa mata kafa tana bala'in kar su kashe ta, ita ba faɗuwa ta yi ba. Sun dai duba ta tare da bata magani, suka ce kar a kai ta asibiti, su bari zuwa jibi a gani yadda abun zai kasance. A littafin da ya gabata wurin ne muka dakata idan ba na manta ba anti. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ranar babu wanda ya runtsa a cikin 'ya'yan Hajiya Inna saboda sambatun da ta dinga da mita da raki. Washe gari kuwa ciwo ya sake cewa bismillah. Kafafun da suka kumbura sumtun ko motsa su ma ba ta iya yi. Dole suka cicciɓe ta sai asibiti, a can ma ba a ga komai ba. Watan ta ɗaya aka dawo da ita gida aka shiga jinya domin ta jikkatu, iya ganin ka zaka gane cewa ta sha azaba. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har bayan wata ɗaya. Ummita ta sake samun wani ciki, tafiya take cikin gidanta tana tunani tana kuka. In faɗa masa mafarki na ne ko kuma na haƙura? Zuciyata ta ce ko kin faɗa masa ba zai yarda da ke ba, zai ɗauka wani abun ne kuma daban. Gaba ɗaya hankalinta ya matuƙar tashi, tana jin tsoron kar a raba ta da cikin da ke jikinta. Tana cikin tunanin ya shigo, bata san shigowarsa ba, sai jin tafukan hannuwansa ta ji a kyawawan fuskar ta yana shafawa yana kallonta. Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya, jikinta na rawa, ya kai hannuwanta bakinsa ya sumbata. Ba na son yawan kuka, faɗa min abin da ke damunki. Bakin ta na rawa, so take ta faɗa masa mafarkinta amma ta rasa ta inda ma za ta soma. Ta san ko ta faɗa masa ƙaryata ta zai yi, kawai dai ta ci gaba da kukanta. Oh my goodness. Ƙauna, ki faɗa min abin da ke damunki. Ganin yadda ya ruɗe hankalinsa gaba ɗaya ya tattara a kanta yasa ta ce, mara ta ke ciwo, taso mu je asibiti, ba na son rasa baby na. Ya soma ƙoƙarin miƙar da ita, ta ƙi motsawa, ya tsaya yana dubanta. Me haka? Ta girgiza kai. Babu komai, sai mun je na ji sauƙi. Ban yadda ba, dole mu je mu ga doctor, wallahi ba na son sake rasa cikin nan. Babu yadda ta iya, haka ta miƙe ɗauko mata hijabin ta ya zira mata. Kai tsaye asibitin Dr. Hussein suka yi, take ya shiga duba ta, komai lafiya ya gani, don haka ma ya yi musu bayani cike da farin ciki suka dawo gida. Suna shigowa idanuwan Suhaima a cikin na Ummita, wata iriyar faduwar gaba ta tsinci kanta da shi kamar yadda gaban Ummita ya faɗi. Take jikinta da mararta ya kama rawa, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Ita kuwa Suhaima mamaki take a cikin ranta, ta ce wani cikin gare ta? Kusa da Ma'aruf ta ƙaraso tana tambayarsa daga inda suke, ya ce mun je gida ne, haka nan ma ya tsinci kansa da faɗar haka. Ok, amma dai ba dai wani abu ne ya samu Ummita ba, dan na ga yanayinta gaba ɗaya wani iri. Ta yi masa tambayar tana mai da numfashi akan Ummita da ke ƙoƙarin barin gurin. Girgiza mata kai yayi ya bi bayan Ummita, kasancewar ranar girkinta ne. Bai koma side ɗin Suhaima ba, yana maƙale da ita, ganin yadda ta bi ta ɗaga hankalinta sai kuka take, inda ta yi kuka yanzu za ta sake yin wani anjima. Cikin bacci ta ji an tashe ta kamar ko da yaushe tare da ɗaukar wani ƙarfe za a luma mata a ciki. Ta yi saurin kaucewa tare da durowa daga saman gado za ta gudu. Aka fisgo ta da ƙarfi aka maka ta akan gado. Ta sake zabura ta miƙe tana cakuma wuyar Suhaima, nan dambe ƙara haurewa tsakanin su. Suhaima ta dinga dukan cikinta da iyakacin ƙarfinta. Wani irin ihu ta sake da ƙarfi, wayyo cikina, wayyo! Wannan ihun yayi nasarar farkar da Ma'aruf, ya farka a gigice na kiran sunanta. Aiko ta farka da wani irin azababben ciwon ciki, ta dinga juyi tana murƙuso su. Lafiya? Me ke faruwa? Wayyo, wayyo cikina, cikina, zan mutu, mutuwa zan yi, ka taimaka, ka taimake ni. Jikinsa na rawa ce, sorry, bari mu je asibiti. Wani iri ihu ta sake, tsabagen murɗa wanda cikin nata yayi, ya kunna wutar ɗakin yana matsota, ya sauko da ita, jini ya ga yana bin kafafuwanta sororo yayi yana kallon ta cike da tashin hankali. Ganin za ta zube ƙasa yayi saurin taro ta a jikinsa. Wayyo Allah, menene haka kuma? Ya Allah, kar ka sa abun da nake gani ya tabbata. Ya cicciɓe ta zai yi waje da ita, tace ka bar ni a gida, idan ma mutuwa zan yi na mutu a ɗakina. No, no. Ya yi waje da ita da sauri, ya sanya ta a cikin mota sai asibiti. Suna zuwa likita ya tabbatar masa cikin ya fita, da ke kan shi ya kama ya yi soma tafiya yana ta sambato. Me ke faruwa ne? Ya Allah, ko bani da rabon ganin ɗan kai ɗana ne, kaina ne. Ya Allah, ko bana da rabon ganin ɗan kaina ne? Me yasa cikin yake zubewa?
Wani zunubi na aikata nake rasa ‘'ya'yana? Aka yi rinƙa yin magana da kanshi da kanshi yana ta faɗan magana. Har yaushe zan yi ɗan kaina? Har yaushe zan haihu? Har yaushe ni ma zan samu ɗa? Gyara ta likita suka yi tare da yi mata alluran bacci. Washe gari ko da ta farka ma da shi idanunta suka soma tozali. Yana zaune riƙe da hannunta yana kallonta, ita ma shi take kallo, muryar ta cike da kuka ta ce, mun sake rasa bebin mu ko? Ya ɗaga mata kai, hawaye na zubo masa. Mun rasa, ban san abin da Allah yake nufi da mu ba, wataƙila bani da rabon ganin jini na a duniya ne. Ta rumtse idanuwa, ita ma hawaye ne ke zubowa daga cikin idanuwanta. Lokacin da Suhaima ta ji zubewar cikin ta yi farin ciki, sai da ta ga ta dinga gama teƙar rawanta a gida sannan ta garzayo zuwa asibiti da kayan breakfast. Lokacin da ta zo idanun Ummi ta biyu ta yi mata sannu, ta yi mata banza, ta ƙi kallon inda take, hatta abin da ta kawo mata ta ƙi ci, har ta gama dogon zamanta ta wuce bata sake waigowa gefen da take ba. Kwananta 2 aka sallamo ta suka dawo gida. Alhaji Umar ne ya shigo ɗakin Hajiya Rahama bakinsa ɗauke da sallama, ta amsa tana duban sa a tsanake saboda ganin yanayinsa. Ya zauna kusa da ita, ta matso jikinsa kamar za ta shige masa, ya riƙo hannuwanta cikin nashi. Rahama, ina son mu yi wata magana ta fahimtar juna da ke. Take gaban ta yi wani irin mugun faɗuwa saboda sunanta da ya kira kai tsaye, kuma duk sanda wata matsala za ta shiga tsakaninsu sunanta kawai ke kira kai tsaye. Ta haka ke ba ta tabbacin aikin yayi. Kasa muryarta a sarke ta ce, ina sauraron ka. Ta kafe shi da idanuwanta gefe ɗaya kuma ƙirjinta da zuciyarta suka dinga bugawa. Za a ɗaura min aure sati mai zuwa, duk an ce kar na faɗa miki, na kasa dannan zuciyata har na sanar da ke. Tsoro da matsananciyar firgici Bashir ya ga ya bayyana a fuskar Hajiya Rahama. Ta yi saurin miƙewa tsaye jikinta na rawa yayin da zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi. Numfashinta ya soma barazanar ɗaukewa, ya kai hannuwansa ya sake riƙo hannuwanta. Cikin sanyin jiki ta saɓule hannuwanta daga cikin nashi tana ƙaƙalo murmushi na dole. Please Umar, bana son irin wannan wasan mai barazana da rayuwa, ta faɗa tana girgiza masa kai. Yaushe muka soma irin wannan? A saninsa babu wata wasan kishiya tsakaninsu. Don Allah ka daina, bana son ji. Ajiyan zuciya ya sauke tare da kafa mata idanuwan shi cikin sanyin murya ya kira sunanta. Rahama, babu ƙarya ko wasa a cikin maganata, abinda na faɗa miki gaskiya ne, aure zan ƙara wani sati. Ta daɗe tsaye tana kallon sa cike da tsantsar mamakin jin furucinsa na farko mai kama da almara. Za a ɗaura min aure sati mai zuwa, duk da an ce kar na faɗa miki, na kasa danna zuciyata. Ta sake maimaitawa ƙwaƙwalwarta furucin tana maimaita shi. Zuciyarta ta dinga tafarfasa tana mata wani irin zafi da zugi. Ta dinga jin kamar ma ana buga mata guduma a zuciyarta. A hankali ta shiga girgiza masa kai, jikinta na wani irin kyarma. Kada ka min irin wannan wasa Umar. Za ka sa zuciyata ta buga Umar. Kai mutum ne tsayayye kuma jajirtacce nagartacce mai magana ɗaya. Ban taɓa jin kayi magana biyu ba. Ka san yadda nake son ka da irin matsayin da kake da shi a rayuwata. Ka min alƙawari kala-kala ciki har da wannan. Ka ce muddin ina raye ba za ka ƙara aure ba, da ni kaɗai za ka yi rayuwarka, saboda ka yadda ka amince duk duniya babu macen da take son ka kamar ni. Ina ji a jikina mafarki nake yi. Dan Allah kada ka farkar da ni daga mummunan mafarkina. Ganin yadda ta rikice ta gigice ya sanya hannuwansa ya sake kamo ta ya riƙo tafukan hannuwanta a cikin nashi. Na san kina so na fiye da komai, sai dai wallahi ban san sanda na miki wannan alƙawarin ba. Me zai sa na yi miki alƙawarin cewa da ke kaɗai zan yi rayuwa tunda na san Allah ya halasta wa kowane namiji auren mace fiye da ɗaya a rayuwarsa, muddin zai yi adalci a tsakaninsu. Don Allah Rahama, kada ki ɗaga hankalinki akan auren nan, babu abin da zai canza a tsakankaninmu. Hasali ma taimaka miki yarinyar za ta yi saboda hidimar gidan nan da ta yara sun yi miki yawa. Yarinya ce ƙarama, ba za ki samu matsala da ita ba. Fatima tana da hankali da natsuwa da za ki so ta ta kasance a cikinmu. Kar ki ɗauki magana ta a matsayin yaudara ko cin amana. Shi kanshi wannan auren babu yadda na iya, dole ne. Murmushin dole ta yi wanda ya fi kuka ciwo in ji su. Wai taimaka mata za ta yi kamar yadda ta ce masa ta gaji, kamar ita ce ta ce masa ta gaji da hidimar 'ya'yan da ta haifa a cikinta ko me. Ko ta ce masa za ta buƙaci wani ne ko wata ta zo cikin rayuwarsu. Ko ita ta ce ba za ta iya da 'ya'yanta ba. Wai babu yadda zai dole auren ya zame masa. Numfashi ta fisgo da ƙarfi sannan ta saita natsuwarta tare da sanya wa jikinta natsuwa da jarumta. Ta kwantar da kai saboda tana son sanin wani abu ne, tana son ta san wani abu a tare da shi a yanzu. Menene abun maraicewa da yi wa kanka ƙarya Umar? Kada ka yi ƙarya. Wa zai maka auren dole?
Ka dai yi ra'ayi kuma kana son ganin mutuwar Rahama nan kusa, shi yasa ka rasa yadda zaka kashe ta cikin sauƙi sai ta wannan hanyar na ƙaro mata abokiyar zama. Kada ki ce haka, ta ya ma zan so mutuwar ki bayan ke ce ta tauraruwar da ke haskaka gidana da zuciyata? Ki yarda auren nan ya zame mini dole ne saboda umarnin mahaifiyata ne, ita ma yarinyar umarnin mahaifinta za ta bi. Ba wai tana so na ba ne. Yauwa, ashe ga inda zancen ya samo asali. Ba wai ka tsaya kana faɗa min mai taimaka min zaka ba. Wannan ba wani abun damuwa ba ne bare a ce kada ka faɗa min umarnin uwa, ai shine gaba akan komai. Ga kuma zumunci ma da za a ƙarfafa. Ta ƙarasa magana tana matse hannuwanta da ke sarƙafe a cikin nata saboda rawar da jikinta yake. Kar ka damu Umaru Sanda, tunda har ma kar ka damu Umar Sanda, tunda har ma Hajiya tana son wannan aure, ni ma ina so. Allah ya nuna mana lokaci. Da gaskiyar Rahama kin amince da wannan aure? Ya faɗa yana kallon ta cikin tsoro da fargaban abin da ta faɗa shin daga zuciyarta ne ko iya labban bakunanta ne suke fitowa. Murmushin yaƙe ta yi, haba Umar, ai babu abun da ba zan iya maka ba. Ko raina ka ce kana buƙata zan baka, bare natsuwata da amincewata. Kar ka damu wallahi, ka ci gaba da hidimar aurenka kawai hankalinka kwance. Baka da matsala da ni, zan taya ka yi wa mahaifiyarka biyayya bayan wannan auren. Duk sanda ma ta ce kai wani abu kar ka ɓoye min, ka faɗa min da wuri. A ce Fatima a cikin danginka? Ya so saƙeya yana duban ta sannan ya ce, ba a nan take ba, a Efe take da zama, cikin yaran Baba Yahaya ne. Ayya gaskiya ban gane ta ba, amma dai kan babu damuwa tunda dai har ma ka yaba da hankalinta ai shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Ai na san Baba Yahaya mutumin kirki, ko da ba shine mai yawan zuwa gurinka ba kamu Hajiya ko? Ya dinga kallonta da mamaki dan ma bai taɓa expecting za ta fahimce shi da sauri irin haka ba, har ma ta amince masa. Ya ɗauka za su kai ruwa rana kafin ta yadda ta amince. Ita kuwa kirjinta ne ke wani irin dukawa da matsananciyar ƙarfi kamar zai fito waje. Ƙarfin hali ne saboda ba ta son ta fito da kishinta a jikinsa. Ba ta son ta fito da kishinta a fili. Jikinta na rawa tamkar mazari, haka nan ta dinka yin abubuwan ɗin yanayinta babu natsuwa. Shi kuma jikinsa na rawa ya ce, na gode, na gode, na gode Rahama, Allah ya yi miki albarka, Allah ya ƙara wa hajiyar mu lafiya. Na ji daɗi har ma ban san yadda zan misalta miki farin ciki da nake ciki ba. Rahama, na ji daɗi, na ji daɗi. Tashi ya yi fita da sauri zuwa ɗakinsa, ko cikakken minti 10 bai yi ba ya dawo hannunsa riƙe da cek, ya zauna kusa da ita. Don zuwa lokacin ta zauna saboda ƙafafuwan sun kasa ɗaukar ta, ya ciro biro a gaban aljihun rigar sai miƙa mata haɗe da cek. Ki rubuta adadin kuɗin da kike da buƙata wanda zai ishe ki hidimarki da ta yara. Ta yi shiru tana kallon sa, yadda ta yi shiru haka shi ma ya yi shiru, riƙe da biro da cek yana kallon ta. Ta girgiza masa kai. Muna da komai daga ni har yara. Na sani Rahama, but at least ki rubuta ni na yi ra'ayi ba bayan shi ma idan ma akwai abu da kike so ki faɗa min sai in yi miki. Sosai zuciyarta ta dinga bugawa da ƙarfi tana zafi. Tabbas alƙadarinta na dab da karyewa ko ma ta ce ma ya karye. Yau Umar ne da kanshi yake zumuɗin maganar aure a gabanta ba tare da tsoron ganin halin da za ta shiga ba. Lallai ta yi bacci mai nisa da har ma makaman hajiyarsa suka soma tasiri a jikinsa. Mutumin da sai ya yi fiye da wata 5 bai sanya ta a idanuwansa ba, haka duk abin da za ta faɗa masa a banza sai abin da ta ce shi za a yi, amma in ba ta ce ba ba za a yi ba. Ta ja numfashi ta sauke da ƙyar sannan ta amshi biro da cek ta rubuta miliyan 10 ta miƙa masa. Ya amsa yana dubawa. Sun ishe ki? Ya tambaye ta yana tsura mata ido. Ta ɗaga masa kai gabanta na tsananta faɗuwa, ya dage ya miƙa mata sannan ya maida biron ma'ajinsa. Ya dubi agogon da ke manne a bango. La'asar ta kusa, don haka ma ya miƙe tsaye. Ina matuƙar son ki Rahama, kuma bani da burin cutar da ke ko cin amanar ki. Kar bayan na fita ki sanya wa zuciyarki damuwa, na san kina da haƙuri, ki ƙara. Ya fita, ta bi bayansa da idanuwa tana jan dogon tsaki. Yana fita ta yi wata iriyar zabura ta miƙe tsaye tana zare ido tare da dukan ƙirjinta da ƙarfi saboda riƙewar da ƙirjin nata yayi. Wayyo Allah, na shiga uku. Me ke shirin faruwa da rayuwata? Me ke shirin faruwa da ni? Kishi. Ta kasa ƙarasa sunan, ƙirjinta na zafi, jikinta na wani irin rawa kamar mazari. Tunani ta shiga yi, wa za ta kira ta shaida wannan masifar da ta afko mata gida? Ta yi wa kanta wannan tambayar. Suhaima, Da Zulaihat. Ƙwaƙwalwarta ta bata amsa da haka. Zulaihat ta soma kira don ta san ko ta kira Suhaima ba za ta samu damar zuwa ba saboda weekend ce, Ma'aruf na nan yana gida. Zulaihat na zaune tare da Bashir, kiran Hajiya Rahama ya shigo wayarta, ta miƙe tsam ta nufi balkoni tana tura ƙofar a dai lokacin da kiran ya katse. Ko sekon ɗaya ba a yi ba wani kiran ya sake shigowa, ta ɗauka ta ce, "Hello yayar mu, kina ji na Zulaihat? Kishiya Umar zai mun." Mutuwar tsaye Zulaihat ta yi, take jikinta ya kama rawa, cikin matsananciyar tashin hankali ta duro daga saman bene na gidan sai kan sabuwar motar da mijinta ya faka a dalilin jin kalmar yayarta Hajiya Rahama. Wani irin razananniyar ƙara ta sake da ƙarfi tana riƙe da ƙafar ta haɗe da cillar da wayar hannuwanta tana furta, "Wayyo Allah, mun shiga uku." Sautin muryarta ya sa mijinta da yaranta guda uku suka nufo balkoni da sauri. Sai dai wayan ba ta gurin, sai sautinta suke jiyowa. Don haka ma Bashir ya leƙa, zaune ya ganta akan mota riƙe da ƙafarta. Da sauri ya fito a guje, yaran suka biyo shi biyu-biyu, ya dinga taka step ɗin nan ya sauko harabar gidan ya tsaya a gabanta yana mata wani irin kallo kamar wacce ma ta rasa hankalinta. Ya ɗaga kansa ya kalli saman balkoni sannan ya sake kallonta. Ta ya aka yi kika duro, Zulaihat, kin fara shaye-shaye ne ko me? Ta girgiza masa kai, hawaye na gangaro mata. Ka taimaka min, kafata na kasa motsawa. Ni kaina ban san yadda aka yi ba, gani na kawai dai ne akan motan. Ta yi maganar wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Baki san yadda aka yi ba? Ya tambaye ta yana matsowa kusa da ita yana kallon ta, yana kallon barnar da ta yi masa don gaba ɗaya gilas ɗin gaban motar ta tayar da shi a aiki. Da ƙyar ya samu ya sauko da ita da taimakon yara, ya rataye hannuwanta a bayan wuyansa ya soma tafiya da ita. Tana ɗingisawa ya kai ta falon ta ya zaunar da ita, har a lokacin kukan baƙin ciki take, tana jin kamar mafarki ma take abun da aka faɗa mata. Idanuwanta cike da ruwan hawaye ta kalli inda ɗiyarta take tsaye tana jero mata sannu ta ce, "Momina, ɗauko min wayata, yi sauri." Ta waya ma kike yi? Yayi maganar a ɗan fusace. Ka bari ta ɗauko min, yayarmu na can aikin cikin tashin hankali, dole na san halin da take ciki. Da sauri ya matso ta, tashin hankali, me ya same ta? Ya Umar ne zai ƙara aure. Ta bashi amsa tana rushewa da wani kuka a take. Tsaki ya ji a ƙasar ransa, yanzu ke dan zai ƙara aure shine ma za ki kashe kanki kamar ma ke za a yi wa kishiya? Ta matse ruwan hawaye daga idanuwanta. Momina, ta ƙaraso da sauri ta miƙa wayar. Tana amsan kiran wayar Hajiya Rahama na sake shigowa. Wannan karon Bashir ne ya ɗauka. Assalamu alaikum. Daga can ɓangaren ya ji sautin Hajiya Rahama cikin tashin hankali tana cewa, Zulaihar, ki zo yanzu yanzu, ina buƙatar ki kusa da ni. Ba Zulaihar ba ne, Bashir ne. Yanzu haka ma maganar da nake miki faɗowa ta yi daga saman bene. Ina ganin ta karye ma ko targaɗe. Dafe goshinta ta yi, matsala 10 da 20 kenan, wannan wace iriyar baƙar rana ce a gare su. Ta furta a haka ƙasar ranta tana kai kawo a falo, da ƙyar dai ta iya buɗe bakin ta ce, shikenan, Allah ya sauwaƙe, zan kira ta zuwa anjima. Amin ya faɗa, nan take kira masu gyaran ƙafa suka zo suka tabbatar masa da karaya ce ba wai targaɗe ba. Kuka Zulaiha take kamar wata ƙaramar yarinya don ta san babu ta yadda za ta taimaka wa 'yar uwarta. Maɗaura suka ɗaura ta suka kama gabansu bayan sun mata ɗauri. Ɓangaren Hajiya Rahama kuwa sai lokacin hawaye na baƙin ciki ya zubo mata ta fashe da kuka. Lallai ƴan uwan Umar ba za su bar ta ba. Sannan duk abin da za ka ma namiji, alkhairi ko sharri, da kishiya zai saka maka. Ban yi tunanin wannan ranar za ta zo ba, amma da sannu zan auna ka inda tunaninka zai gagara lissafuwa. Da ƙyar dai ta samu ta kwanta bayan ta kira malamanta ta ɓangaren daban-daban har kusan guda 11 ta shaida musu halin da take ciki. A lokacin kuma har 11 na dare idanuwanta biyu ta kasa runtsawa, tunani ta shiga yi kala-kala, hankalinta ba zai kwanta ba sai ta ji daga ina bokayenta za a faro ayyukansu. Alhaji Umar tsaye a ɗakinsa sanye cikin jallabiya brown color mai dogon hannu, kunnensa manne da waya, yana fuskantar ƙofar shigowa ɗakin sai ƙamshi yake. Alhamdulillah, komai na tafiya daidai, babu wata matsala. Idan na gama shirya yadda za mu zauna zan yi magana, a bar ta dai tukunna. Zan dai dinga leƙowa. Ya yi shiru can ya ci gaba da magana. Wallahi ni kaina na yi mamaki, ban wani samu matsala da ita ba, ta amince. Da na san ma za ta yadda cikin sauƙi da tuntuni ma na tattara auren ma, yayi maganar. Na tattako auren ma, yayi maganar yana murmushin jin daɗi da ta amince masa da maganar aure. Daren rana daga Hajiya Rahama har Zulaihat babu wanda ya runtsa, yadda suka ga rana to haka suka ga dare. Gashi daren ya daɗe gari bai waye ba. Washe gari a daddafe Hajiya Rahama ta tashi ta shiga bayi ta sakarwa kanta ruwa ta ɗauro alwala ta fito ta saka kaya ta bubbuga sallanta wacce ita kaɗai ma ake gabatarwa Azahar, la'asar, magariba, ba maganar su bari, ba maganar asuba'i, ballantana kuma isha'i. Su kan ba a sa su a lissafi. Bata tsaya kaiwa Allah kukanta ba, ta miƙe ta soma neman numban su malamanta da bokayenta. Kowanne daga cikinsu cewa yake ta kwantar da hankalinta, ba za a yi auren ba. Ba zai sake mata maganar auren ba, in ji bokan na ƙarshe wanda ma take da tabbacin a kansa. Aikinsa kamar yankan wuƙa ke kiransa ko menene? To duka duka a nan wurin za mu dakata. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.